Tattalin arzikin Najeriya na ci gaba da damun 'yan ƙasa, amma jama'a suna ta haƙuri kuma da juriya. Sai ga wata matashiya 'yar bautar ƙasa, wato NYSC, mai suna Uche Uguamaye, wacce ke Lagos, ta bayyana halin da ƙasar ke ciki kuma ta yadda matsin rayuwa ke shafar ta. A cikin wani bidiyo da ta wallafa a TikTok, matashiyar tana kuka tare da ƙorafin yadda farashin kayayyaki ke ƙaruwa a kowace rana. Ta bayyana cewa albashinsu na 33,000 baya isar ta domin tana kashe fiye da hakan. Tana tambayar menene gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke yi game da matsin rayuwar da ake ciki. Har ila yau ta bayyana cewa a ganinta Tinubu ba shugaba na gari bane. Bayan da bidiyon ya yaɗu a shafukan sada zumunta, kwatsam sai headquarter NYSC ta kira ta. A cewarta sun zage ta tare da umartanta da ta goge wannan bidiyo. Suna zarginta da zagin shugaban ƙasa, amma ita kuma ta musanta hakan. 'Yan Najeriya na ta muhawara dai akan wannan lamarin. Wasu na ganin bata yi wani laifi ba domin tana da 'yancin faɗin ra'ayinta a matsayinta na 'yar ƙasa. Ta samu goyon bayan mutane da dama, ciki har da 'yan ƙungiyoyi da fitattun 'yan siyasa. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta bayyana goyon bayanta ga matashiyar. A wata hira da aka yi da shugaban ƙungiyar, wato Festus Osifo, a ranar Lahadi a gidan talabijin na Channels, ya ce matashiyar ta yi magana ne saboda takaici da halin kunci da take ciki. Ya shawarci gwamnati da kada ta bibiye ta domin mutane sun gaji da matsin rayuwa. Ya ce mutane da 'yancin bayyana damuwarsu, amma kuma ya ja hankalin masu sukar gwamnati da kada su wuce gona da iri. Ita ma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta goyi bayan matashiyar, inda ta ce dole ne duk wani ɗan siyasa ya juri suka don magana ake ta mulkin demokradiyya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa rashin tsoronta ya matuƙar birge shi kuma yana mai jinjina mata. Shi ma jagoran adawa, wato Peter Obi, ya ce bata aikata wani laifi ba domin tana da 'yancin bayyana damuwarta kan halin da ake ciki wanda ba ita kaɗai bane ya shafa. Ku menene ra'ayinku game da wannan lamarin? Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, wato @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.